To, madalla masu sauraro, yau dai wayo yunwa, gajiya, komai da komai. To masu sauraro, Asma'u Kano, Asma'u Universal, Baby Nice ta ku gida gida, Baby Nice ta Kamaru, Baby Nice daga tsallaken Diga, Baby Nice daga Hayin Kwari, daga Kumbotso, daga Dala, daga Kabuwaya, daga Jan Zaki. Ba Jan Guza ba, akwai Jan Zaki, unguwa Jan Zaki, amma fa a Dutse take. Ka wani ya ce kaza kaza, yan Dutse kun san inda take. To, har yanzu muna labarin bazawara mai samiru, bazawara mai abin mamaki, bazawara mai duka, bazawara mai tafiya Saudiya. To fa, mai sunaye kala-kala, labarin ta al'ajabi, takaici, haushi, kunci, ɗaci, matsala, matsaltsalu. Ka Allah ya sa dai mu dace. A shirin da ya gabata mun ji inda aka fito da ku aka ware ku, wata ta fito tana duba ku ta ce wari kuke, mun kuma muka ce wallahi mu kanshi muke. To daga nan wai me ci gaba da faruwa?
To, assalamu alaikum masu saurare. To a lokacin sai aka ce a sako da mu ƙasa wa'inda suka zo daga Najeriya. Muka sauko, sai da ta ƙare mana kallo ɗaya bayan ɗaya, sai ce wallahi tallahi duk wari kuke yi. Mu kuma gashi muna ganin ai kowa ya yi wanka, kowa da ɗan turarensa da ɗan abinsa na gyara ya sa, amma wari muke da sai ba mu ji daɗin maganan nan ba. Sai ta ce mu koma, mu koma, mu je mu ƙara tarawushi. In ji ta mu koma juya nan da zamu yi, kawai ta ɗauko iya fureshina ta fara fesawa a gurin. Ta fara fesa kawai sai ba mu ji daɗi ba, wulaƙancin farko wallahi, har da masu kuka. Muka ce shikenan mun kawo kanmu. Wallahi tun daga lokacin muka fara da na sani, tun da abun babu daɗi nake gaya
Allah ya sa ba su tafi ba, Allah ya taimake su.
Abun babu daɗi. Muna zuwa ɗaki, wasu suka je akan da daban ɗakuna gashi nan, wasu suka ƙara wanka. Wallahi in ga miki, wata basu da ta kusan zazzage turaren ta a jiki. Maka kuma gyara, ta ce ta ba mu minti kaza, sai ga mun fito da sauri, ta ce kowa ya wanke har gashin kansa. Muna zuwa sai ta ce kuma wata raraka suna hawa kanta.
To.
Da muka je muka dawo, kun sa turare ya mana yawa aka sai aka bubbuɗe taga, aka bubbuɗe ko ina wai ya ragu, wa ai wannan sai mu sa mata ciwon kai.
Kin ce wari da yanzu kuma an yi ƙanshin kin.
To yayi yawa. Muka dawo muka zo muka zazzauna, in gaya miki, sai ca aka ce to aiki dai kuka zo yi ba gidajen ku bane. Sai muka ce haka ne. Shikenan, to akwai bango haka, sai ta danna wani abu, sai ga abu mai haske ya fito. Sai ta ce an koya muku larabci da za ku zo? Sai muka ce eh. Sai aka ce to wace ce za ta iya? Sai wannan ta kalli wannan, wannan ta kalli wannan, wannan ta, sai na miƙe na ce ni zan yi. Na gaya mata, ne mata kwatance a haka. Sai na tashi sai na fara lissafa mata, na ce idan zaka sai abubuwan ma dai a gurin na ganin da shi ma ɗakin tirenin ne. Na ce idan zaka ce wannan kaza zaka ce, tun kafin in yi biyar ta dakatar da ni, dakata, dakata, dakata. Sai aka ce min kalba.
Me kalba ne?
Ƙarya. Su ba haka larabcin su yake ba, su ba haka larabcin su yake ba. Wannan wanda irin abu ne, da Allah in daina faɗa. Na yi sum na koma, sai aka ce wace za ta yi? To kin ga ta wannan ɗina, waye zai kuma zuwa?
Taɓija.
Ba wacce ta kuma zuwa, an ga miki. Sai aka ce to mu mu faɗi irin wani. Sai aka ta ce to duk wanda ba zai tashi ba za ta zaɓa. Da ta kalle ki sai ta ce miƙe, tana kallon wata a Ba ta iya Hausa ba, za ta ce da wannan larabcin za a kin ga mun san yadda za a ce yalla gumi, za a ce ka tashi.
Ta iya Hausa dama? Da wannan larabcin
Ta kalle ki ta ce yalla gumi, kin ga zaki miƙe. Tana kallon wata a cikin mu sai ta bata yadda da idan ta ba, wai yar shaye shaye ce. Kuma wallahi mijinta ne mutu ya ban mata ƴaƴanta huɗu. Sai ta ce yar shaye shaye ce.
Ta ce mata.
Eh, shike da in gaya miki. Yawwa, to sai ta kalli wannan sai ta ce wai bata yadda da idanta ba, wai tana ko shaye-shaye ko tana da majanun a kanta, tana da shedanu a kanta. Sai shikenan sai take ce mata kuma wallahi ga miki mijinta ne mutu ya bata da 'ya'ya huɗu. Shikenan ita ma sai ta kama kuka, sai ta fita daga cikin gurin nan, ta fita. Sai ta fita ta koma can ɗakin da muke, ta kuka abinta. Muka zauna, sai take cewa to ku wanda irin, sai ta kalle ki ta ce to ki tashi ki gaya mana irin larabcin da aka irin dai wannan wanda na faɗa shi ai ba. Ta ce ta ai wallahi wannan duk ba mu iya ba, sai mun canza.
Sai an
Sai an canza, saboda haka sai mun yi zaman wata ɗaya a cikin gurin nan sai ka iya. Sai muka ce to kenan. An gaya miki a lokacin nan shi ma sai aka bamu abu, aka ce mu taka yanda za mu goge bangon gidan Balarabiya, yanda za mu gunna yanda za mu goge fanka ana yi, in gaya miki.
wannan wanken bangon
Sannan a zo a ce ga yanda za ki shara, ita kanta mofa ɗin in za ki riƙe ta, in za ki nashafe guri, ita kanta sai an nuna miki style ɗin yanda za ki.
Lamarin Duniya ya sani ɗimota.
Sai kin wani durƙusa haka, in gaya miki, kin kanki yayo gaba nan kin yi baya, sannan zaki zo ki masahi guri. In gaya miki za a koya miki. To ba za mu koma ɗaki ba sai da magariba. Da magariban nan sallah zaki je ki yi, za a ce ku zo ku bi layin abinci. Zaki ga yan garuruwa, wasu ma ki gansu kanin tsirara, tunda wando ko cinya baya kaiwa, wasu ma da ɗan iya abinci ki kawai haka ki gansu sun fito.
Rayuwar mu cikin kunci.
An saki gashi, wasu abubuwan da gaskiya a gurin nan yare an ta Asma'u, na rantse da Allah ƙasa ƙasa an fi ƙasa 10 a gurin.
Kowa neman
Kowa, wasu ma kansu a gwaguye, in gaya miki irin Uganda ɗin nan, eh haka in gaya miki zaki ga wasu ma ga nan suna sallah. Na ce to ni kuma sai muke tambaya an ce to an ce wanda baya sallah bai zuwa Saudiya. Ya haka kuma dan wannan neman kuɗi ne.
To wannan ba wannan bace ba, aiki ne, aiki kuma da mai sallah da mara sallah.
Yawwa, to ga mu nan dai kala kala a gurin nan aka ce mu zo mu karɓi abinci, shi ma dai irin shinkafan nan ce da miyar ganyayyaki da nama ko kaza a ciki.
Akwai kaza dai.
Akwai da lemu za a baku. To muka je aka ce to za mu fito karatun dare. To da muka zo sai gashi ainihin mai kamfanin ya zo ganin mu da masu take mai baya. To yana dan jin Hausa haka, sai ya mana magana daga Najeriya, sai aka ce Najeriya koyis, Najeriya tana da kyau, muka yi dariya. Shi ya gaya mana abin da muka ji muka yi dariya gaskiya. Alhamdulillah. An ba ku abinci? Aka ce an ba mu. To kun dai san me za ku zo ku yi dai, yana dan jin Hausa. Sai muka ce eh, sai muka ji daɗi ana ta munna haka. Sai ice to muna zazzaunan nan haka, sai izagayo ta bayan mu, sai aka yi hotuna. Sai aka yi hotuna da wayannan mutanen masu take mai ba aka yi mu. Sai da ya fita ma aka ce ai shine ma mai contract din, shine mai kamfanin. Shikenan.
Hawa kan
Eh, hawa kan hawa. Sai muka ce sai ya tafi, aka ce mu tafi mu ma. Na safe aka ce ƙarfe 8 da an karya abu, to za mu zo za a ba mu kubus, wata gurasa ce da irin jibina haka da ruwan ti baki. To shi za a ba mu a yan kofuna, shi ma layi za ku zo ku yi.
Abinci kika ce ke kin saba da shayi.
To shi ma haka nan za a ba mu, shi ma sai mun bi layi. To Allah ya sa yan Najeriya ce take tun da ta gan mu sai ta ce wallahi kin ga mun ma daga gidan aiki na kini ake ba raban abinci. Saboda haka in ta ga mu ta ce Najeriya, sai ki ji mun ce ga mu, ku zo ku taimaka min. To mu za mu riƙa mimmiƙa yan garuruwan nan. To insha Allah ana ba da kofi ɗaya za ta ba mu kofi biyu.
Eh, ku kun samu jin.
Kuma ko ba ruwan zafi insha Allah a ɗakin ta, tunda da akwai ɗakunan su na ma'aikata. Za ta dafa mana a gallaya za ta ba mu.
Ita gallaya me?
Buta ce kamar kettle na wannan. Ai wannan duk larabcin koyawa ne da aka koya. Duk larabci ne na koya mana.
Na koyo.
Za ta tafasa mana ta ba mu mu sha. To alhamdulillah a lokacin nan ta ba mu wannan ti muka sha muka ɗanyi abubuwa. To za ta ce to ku zo ku gyara gida. Sai muka ce to ai makaranta za mu shiga. To a lokacin ta ce ai ku sababbi ne, tsofaffi su gyara gidan, ku ku tafi ma'aji. To idan muka je za ki ga wa'annan yarurruka kala kala, idan suka zo za su rubuta. Tunda gaskiya larabcin da ake a Najeriya ba shi ake a Saudiya ba.
Kice digi doga ce.
Gaskiya ba iri ɗaya ba ne, har ga Allah ba iri ɗaya ba ne. Can zaki ji an ce kaza, zaki ji nan an ce kaza.
Kamar dai Turanci da broken da
Yawwa, kamar Turanci da broken da abu. Yawwa, zaki ji suna faɗa. To shikenan fa a lokacin nan idan muka zo gurin aikin nan za su gaya mana, za a ce za su biya su karanta, sai su ce to mu ma da ɗaiɗai da ɗaiɗai ya tashi a biya. To idan aka zo hafa guga za a koya miki da irin jallabiyan nan ta maza. Kin san su ba a tubbuge musu kaya, ba a ninkewa, sai dai ki sake ta ki ninke ta a tawil ɗinta a tsaye, a haka za ki goge ta.
Shi sa kamar dai da ake ninke dogare.
Yau to a tsaye ai ba ki ko a baya ba kya ninke musu, zaki da ki sa ta a allaga, ki sa ta a baki allage ta. Kin gane, ba a tubbuge ta. Yawa, eh, ba a tubbuge ta kamar yadda muke yi. Yawa, sai dai kawai su allage ta. Ba su da shi, amma dai eh gaskiya mazan ba su da shi gaskiya. Matan dai wasu da gaskiya suna sa irin ƙananan kaya dai zaki ga suna sa abin su ba kayan yanda yake zuwa, zaki ga dai kayan gashi nan. To a lokacin shikenan aka ce mana ga yanda za mu yi guga kan dutsuna yafi biyar kowace za ta ɗauka.
Ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Wannan za a ce yau ke zaki gutsa, to za ta zo da wannan ɗinta biro, in kin yi yes za ta sa miki, in kin yi ta ce baki iya ba, sai kin ƙara zama a aji. In wanki ne shi ma za a nuna miki, da kin ga mun ɗan iya wani abin a can, abin ya ɗan zo mana da sauƙi alhamdulillah, sakamakon waɗanda su da aka ajiye su ba a yi musu training.
To kuma wancan sai ya ƙara sa ku zama
mu eh sai ya ƙara sa mu, amma duk da haka sai su ce baki iya ba. Kuma fa wannan zancen wari, in dai muka zo kuma da mun zauna yau a aji an za a ce gobe muna zuwa mu cire wannan kaya mu wanki.
Naku.
Nasun kuma su ɗin za mu kuma sawa gobe ma, a ce mu ɗauki dutse mu goge kan mu zo da datti.
Sun wanke kaya.
To mu ma dai haka.
Ka irin namu mu sa mu
To mu ma dai haka ba sa yi gaskiya. Da mun shiga aji ɗin ba fa inda muka je a aji za a yi karatu sai ta ce a cire a wanki.
Kuna ma kayan lamba lamba ne, kowa da lambarsa, za a duba zatin jikinki a ɗauka a baki. A ce ki saka. To alhamdulillah da muka yi wannan za an ga larabcin nan dai gashi na goge kamar da na ce miki shi ma shimfiɗar zanin gado, to shi ma a can sai an yi irin kujera haka ki jera mata matashi a kai, shi ma ba kamar irin namu da zaki ajiye ba kawai, shi ma sai kin dan mai wani dan style, kin dan yi mishi kwana haka a jiki. Kafet shi ma nan yanda ake shimfiɗa shi a guri da ya dace, shi ma fa nan sai kin yi wannan jarabawa fa. Wallahi in taƙaice miki Anta Asma'u, mun yi ya kai wata.
Kadara in ta gibtu mu ma zama azabtu, mu kiyaye haƙin Allah sarki kuma nazartu.
Ana bugawa.
Ana buga wannan jarabawa, ana bugawa in gaya miki nan kuma gashi kuma sama sanda zaki shigo wayarki an karɓe ta.
To.
Ba mu da wayoyi, ba wanda zai ji ba waya. Ta a lokacin nan muna zaune, to lokacin mun dan fara jaraba sai aka fara mana ɗauki ɗaiɗai.
To.
Sai muna zaune sai a zo a ce wancan wani daga gari daga Najeriya lamba kaza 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 ta fito, ga ya babanta can a waje.
To.
Wanda ya zo ɗaukan ki. To ashe a lokacin abin da suke yi gaskiya a kwamfuta ake zuba mu.
Me ya ja haka ne?
Kwamfuta?
A kwamfuta. A kwamfuta ake zuba mu da hotonmu da komai da sunanmu da komai da garinmu. Za a faɗa, za a ce to su kuma can Laraba za su duba.
Za su ta duba.
Idan kin musu za a ce ga wanda ta yi. Tunda abu ne na account za su tura musu kuɗi kawai, sai dai a zo a jibga mota, ƙafuwar mota a bakin gate a ɗauke ki a gaba da ke sai ta Allah.
Tafiya iya tafiya.
Tafiya iya tafiya sai inda Allah ya kai ki.
Daga wannan makarantar dai.
Don wallahi wallahi wasu tafiyan nan da suka yi shikenan wasu ma sai gawa.
Haka in kika gagara nan za a kwaso
Rayuwar duniyar nan, ruɗin zamanin nan, mu bi doka ta Allah sarki to mun samu dace.
La ilaha Rasulullahi sallallahu
Na rantse da girman Allah. Dan ni wasu tun da muka rabu da su har yanzu ban ƙara jin labarin su ba. Wallahi wallahi wasu kuma sun haukace.
Inna lillahi
Na rantse da girman Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aka fara idan aka zo aka ce ai an yi deploying din wanci, haka za ki ga mun runguma juna ana ta kuka, Allah kaddara saduwan mu. To idan zaki tafi za a baki yar karamar waya irin yar torch wannan ɗin nan, yar mai yar fitila ɗin nan. Za a baki karamar waya da layin garin. Za a baki, in kin samu zaki samu kaman wannan ashara a ciki, kamar irin 1000 mu haka zaki samu kati a ciki. Za a ce ki kira iyayenki ki ce kin samu aiki. Amma ba sai ran da aka zo za a ɗauke ki ɗin nan zaki fita za a baki.
Ranar za a baki.
Za a baki.
Waya ki kuma fa?
Waya ki za a haɗa miki hadda ita. Za a haɗa miki hadda ita. Duk abin da aka karɓa naki irin su abin yanke farce ko kibiya ko kum, dama duk an karɓe suna gurin su. Sai za a tafi an haɗa miki kayan ki a leda, amma wannan yaji da su dunkule da su mai faɗi ba ki ƙara ganin su ba.
Sun karɓe kayan.
Sun karɓe.
Sa yi cinikin su.
To shikenan in gaya miki za mu yi ta kuka muna runguma juna, ai wancan an ɗauke ta kaza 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 kaza. An ga miki kin ga ita wannan mai ido da na ce miki ta ce ba ta son ta, wallahi sai Najeriya aka dare ita.
Allah.
Na rantsi da Allah da Annabi ta ce ba ta yi mata ba, ashe yan mai kamfanin ce ita ce mai ca muna wari, tunda za ta zo ta saki gashi da riga ko cibiya ba ta rufe mata ba.
Ana ta gidoga.
Eh, da riga ba ta rufe cibiya ba, da wando, eh, da wando haka ɗamamme haka a jikinta.
Har Allah kawai kuke.
To ashe yan mai kamfani ce. To za ta zo sai ta ce ita wannan sai ta mai da ita gida, ba ta yi mata ba. Su biyu dai ta tsince a ciki, ta ce ba ta yi mata ba.
Ai, gara da aka
To sai muka ringa jin tsoro mu in ta zo ma ba ma kallanta mu ma dan kar a ce ba mu yi ba, sai dai a dan sace dai haka. Kuma in kana son koyar da kai sai a ce kai munafiki ne. Abin da ya dai ba da ya daɗi.
Allah cuci Allah.
To aka dinga fita da mu da ɗaya ɗaya da ɗaya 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 ɗaya, sai aka rage su wa'annan biyu da za a mai da su gida, sai mu uku har da ni a ciki, ni ma ban fita ba. To ni kuma rashin fita sai idaman, tun da kin ga a wannan wata ɗayan ban ji iyayena ba, ba su ji halin da nake ci ba, kuma hankali na yana kan 'ya'yana. Shikenan sai wata rana sai na je na samu wannan mai abincin, sai na ce dan Allah ko zaki musu magana a fitar da ni gurin aiki, ina son in ji iyayena. Sai ta ce suna sane da ki, baki samu kwastoma ba ne.
Wallahi.
Na ce ban samu kwastoma ba, eh, ban samu kwastoma.
Kina ce a kwamfuta
Ta ce baki samu baki ci dai gaba da addu'a, amma fa ku dai ku yi haƙuri. To muna haka sai na san wacce na sani a nan garin namu. A garin an can muka haɗu da ita, ta zo, wance me ya kawo ku garin nan? Sai ta rungume ni, sai muka kama kuka a cikin kamfanin.
Kun fita ne?
Ta je gidan aiki ta dawo, ya babanta ya mata duka ta dawo, duk jikinta ya faffashe haka ta da me ya kawo ku garin nan? Nace kaddara.
Lalle ko ganganci.
Eh, na gaya mata. Sai na ce mata, ya na ganki haka? Ta ce ya baba na ne ya dake ni. Na ce me ya baba, eh, namiji ne shi Balaraban.
Ya baba namiji nake na mai dukan
Na ce me kika yi masa? Ta ce ai shi isa dama ba a haɗa mu. Kuma a lokacin abin da suke kamar Musa bibi da hakan ba za a haɗa mu da wanda suka je gidan aiki ba. Sai a ce suna zuga mu. Sai ta ce kin ga yanzu za a zo a ga a inda nake zaune mu, kin ga ɗakin mu can, ki bari da daddare kowa ya tafi gurin kwanciya zan zo gurin ku.
Wato waɗanda suka dawo. Gurin su daban.
Eh, kin ga ai sun je sun yi training, sun san me ake yi ko?
Sun sha wahala, kin ce wajen abinci ga suna a wahale.
Yawwa, to kin ga ai sun san me ake, kin ga ba su bin mu, kin ga mu da muka zo yanzu ba mu san kan garin ba, ya za a samu.
Na gane. Ba zai yiwu ba a yi.
Da daddare ta zo ta ce ai kun ji kun ji kun ji kun ji, muka dinga kuka. Na ce to ke yanzu ya zaki? Ta ce a ai idan ka je gidan aiki ka dawo ana canza ma wani gurin, amma dai shawarar da zan baki, duk rintsi duk wahala, kar ki sake in wata 3 bai yi ba ki dawo kamfanin nan, don wallahi in kika da na ɗaya na biyu Najeriya za a mai da ke, kuma kin ga halin da kike ciki. Na ce to shikenan. Na ta ce min, na ce ni fa yin damuwa ta fa ban ji ƴaƴana ba da iyayena. Sai ta ce min kin ga na ɓoyo waya da dama an ka dafa waya ake karɓe maka. Ta ce na ɓoyo waya a cikin omo, kwalin omo na farke na je huta, saboda haka bari da daddare zan baki ki kira. Kina da lambar wani? Nace na rubuta a littafi. Na dinga Allah Allah dare yayi ta bani wayan nan, na shiga ban ɗaki na kulli ina kira, kawai sai na fashe da kuka. Babana na kirawo, sai na fashe da kuka, ina kuka, sai ca ce wa nake ji kaman wance? Nace baba ni ce. Ce me ya faru tun da kika tafi hankalin mu a tashe, har a masallatai nake faɗa a yi addu'a. Na ce baba karɓe mana waya ake yi, kina nan lafiya? Na ce ni ban ma wannan nan nake cewa ina yara na. Ce suna nan lafiya kalau, kuma gashi cin kuɗi. Wallahi a lokacin nan ina ga riyal 20 ta sa kusan 2000 tamu, wallahi daga ina yaran nan ta ƙare.
Dama sai su
Ta ƙare, eh, ta ƙare. To sai babana yana jin ta ƙare ɗin nan, Allah ya taimake ni sai ya kirawo. To yanzu ya aka aka baki wayar? Nace ai ta wance ce da yake ya santa. Nace ai ta wance ce, ita ta bani aro, dan Allah baba abin yaran. Yace to kin ga ma yanzu 500 ce har sun kwashe ta. Sun kwashe ta, kina nan dai lafiya dai da abinci dai a gurin fa dai ai muku wani zancen banza. Nace ba a yi. To ni dai kukan farin ciki ma ne ranar na ji mahaifina. To shikenan fa in gaya miki ta bani wayar na sai ta rinka taimaka mana a gurin na, tunda kin ga ita watan ta 3 da zuwa, mu kuma kin ga yanzu watan mu 1 da zuwa. Ana nan ana nan in ga miki ranar mun kwanta bacci wajen ƙarfe 9 na dare sai aka zo aka kira ni da sunana da lambata. Da mu da wa'annan wanda muka rage, ha ba da gudu ne ban ɗaki na je ciki na iya matsa, in gaya miki na rasa da yanda zan yi fargaba da yaƙin sani. Aka ce in na gama deploying ɗauko kayana in sauko, kuma sai na ga ai 10 na dare. To ashe Jidda za a kai mu.
To ku kuma.
A lokacin nan ba mu samu kwastoma a gurin nan ba.
Sai a Jidda? A can kenan ku samu kasuwa.
Yawwa, sai aka ce da ni da wa'annan raguwar mutum da ɗaya a ciki, sai aka ce to mu zo za mu tafi. To a lokacin ma gaskiya ba mu san inda za a kai mu ba. An dai ce dai mu ɗauko kayan mu deploy, muka wawwanke fuskan mutum da mun yi bacci. Ita wannan wacce ta ban wayan nan na kira gida wacce na sani ta dinga kuka, ta ce to Allah ya kaddara saduwar mu, yanzu ba lalle mu ƙara haɗuwa ba. Ni ma yanzu daga nan wani garin za a kai ni kaza kaza. Muna dai kuka, sai ta ɗauko ashara sai ta ban. Tunda a lokacin gaskiya da ɗan ragowar kuɗin mu na Najeriya, ni abin da ma nake da shi 700. Naira ɗari ɗari tamu. Sai wata ta ce mu bata ta yi mana canji, sai ta bani kamsa. Kamsa riyal 5. Sai ta bani mata karɓi ni 700 nawa, sai ta ce ai haka canji ya kama. To ni ma wannan kuɗi ban san me zai iya siya min ba. Ashe wannan ma ko bata ga ba zai siya miki ba.
Bata ga?
Katin waya. Ashe ba zai iya siya miki wannan ma katin waya ba. Sai ita wannan yar uwata sai ta ɗauko ashara sai ta ban, sai na ce mata aikin ga gana, sai ta ce to ai wannan riyal 5 ce, ba abin da za ta siya miki, iyakaci kawai ki sayi asir lemu ko kuma ki sayi in wannan dan cincin ɗin nan haka na yan leda. Sai ta bani miya stash, sai ta bani riyal 15. Kin ga wannan riyal 5, sai na haɗa 20 kenan. Shikenan muka yi sallama da ita, ta rako ni, ta ce ki yi haƙuri, amma idan kika je idan 'ya'yansa suka ce kaza kaza kar ki yadda, kuma idan kina son abu ki tambaye su, ko ina kyamara suke sawa har ban ɗaki, kar ki ɗauki abu ba su sani ba, ki duba.
Kar ki je
Na ce mata to shikenan. A lokacin ka ɗan fara gogewa, jikinka ya ɗan yi kyau, kana shan mukayyif, kana ɗan cin kaza.
Ana cin laban.
Eh, ana shan laban. Laban ma wani ai sai da kuɗin ki, waye zai baki laban ta Asma'u?
Laban gaskiya, laban ko a Saudiya ai akwai tsada.
Ai sai da kuɗin ki. To sai da kuɗin ki.
Level warai.
Muna saukowa sai aka zo aka ce min ya sunan ki, sai na ce wance. Sai aka ɗauko wannan waya ta kamfani da waccan ta tsohuwa aka ban. Sai kuma me nace da magi da kaza, sai aka ce ai wannan ba za a baki ba. Sai aka ce to in fita an sallaman kowa ya zo haka. To ina fitowa bakin gate na ga ɗan adam ya kai mutum 50.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Ashe duk deploying ɗin mu aka yi wani gari, kowanne da garin da za a sauke shi.
Shikenan in gaya miki, gashi daga ni sai wannan ɗayar mu ne Hausawa, daga 'yan Uganda, Philippines, Indonesia.
Kowa dai suna zuwa ashe.
Eh, suna zuwa Indonesia, India, eh, har da India, Pakistani. An gaya miki wannan garin Addis Ababa, Ethiopia.
Duka.
Duk gasu nan kalla in kika ga ma baka sai ki ta ma Bahaushiya ce, sai kin mata magana kin ce sannu, sai ki ji sai miki yare daban. Ba za ki tunani ba kuna zaune ma da Bahaushiya ba ki san Bahaushiya ba ce, tunda duk ga mu baƙaƙe ne, duk kamar iri ɗaya ce, amma kuma Hausa ba ɗaya ba. Sai dai wa'annan farare da in kin gansu irin su Philippines ɗin da me. To aka ka kama bakin gate ɗin nan, ana ka kama aka ba mu waya, na haɗa waya, waya ba caji ne, maza na ɗauko wani tunda waya ta gaji ta mutu, muka ɗan jijjona ta a gurin. Muna jona ta wannan sabuwar waya da aka bar, na ɗauki lambar mamana na kirawo. Ta ce kuna nan dai lafiya? Ai kaza nan babanku ya ce kun yi waya waye. Sai na ce eh wallahi katin ne, kin ji kin ji. Sai take ce min, nake ce mata ya yara? Ta ce ka nace yanzu ni ma na fita aiki. Ta ce to Ubangiji Allah ya sa a sa'a. Nan lokacin an ga na je Saudiya abubuwa sun dan ya sauƙi. Allah ya sa a je a sa'a. Na ce amin amin.
Ana ta tarere ki da
Eh, shikenan na tafi. Muna tafiya aka zuba mu a wannan doguwan mota. Da mu da mutanen nan fa gaba ɗaya. Dan Philippine ne yake tuka motar nan. Muna tafiya shi ma ana fara hawa kan titi ya fara kunna taba. Yana sha, warin nan duk icika mu gaba ɗaya, har da mata wayanda yan garin su suka dinga ba sa so, haram alaika. Yana cewa yan bai yi wannan ba ai ba zai iya ɗaukan mu ba, yin tafiyar da za mu yi sai fa wayewa gari za mu isa. Kuma sai wayewa gari, wallahi sai gari ya waye daga Riyadh zuwa Jidda. Sai gari ya waye, iyakaci kawai za a tsaya a tasha, mai shiga ban ɗaki ya shiga, mai siyan abin da zai ci in kana da kuɗi ka siya. Shikenan in gaya miki, ya ɗauko mu muka taho, muna zuwa muka zo wani gari kafin a zo Jidda, aka ya fito da takarda, wance wani, wance wani, wance wani. To shi ma nan kamfani ne, da mutumin yana da kuɗi, yana da kamfanoni sosai a garin.
Na irin kawai
Na irin garin, eh, na irin garin na jigilan mutane. Aka sauke wa'annan a can garin, su ma da 'yan uwansu da su ma wayanci sababbi ne, suka dinka kuka, su ma ana alaƙar saduwa.
Su ma an raba su.
So su ma an raba su. To aka ƙara yin gaba, shi ma wani garin nan shi ma aka sauke wasu a wani kamfanin shi ma. Sai cikin dare fa kina bacci haka za a kwankwasa miki. In aka kwankwasa dama kana kallowa ta gilas, waye? Ai shagala aka kawo. Aka ce shagala aka kawo, to za a buɗe a bada ku, ita kuma wannan za ta zube ku a bakin gate dai ta sa mukulli ta kunne.
Shagala baki kenan?
Shagala 'yar aiki.
'Yar aiki?
Ko a ce kaddama.
Kaddama.
Har kaddama suke ce mana, bayi.
Bayi ke.
Kin ga kaddama bayi.
Yaya za mu yi?
Sai a ce ai shagala aka. To ita kuma wannan mata in ta kulle ku da mukulli a wannan kam din da aka kawo ku ne mai suna kam, to za ta fita je ta yi baccin ta, ba ta kula ko fa sai gari ya waye.
To gashi yanzu ma lokaci kafin gari ya waye din dai, tunda bari mu yi amfani da lokacin.